أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين من والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Wa musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan gidauniya tamu, wato wannan markazi namu na Ƙadam Littibbi wa Shu'un Islami, ina yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, kuma ina gabatar muku da kansa a matsayinsa na wanda cibiya ta taimakon al'umma, ma'ana a matsayin ta cibiya ta taimakon al'umma da dukkanin wani rarrauna. Mun zo muku da abubuwa da yawa wanda zai zama muku baƙi in ka kwatanta su da masu bayar da magunguna. Wannan cibiya tamu tana tunkarar dukkanin wata matsala wadda ta shafi ɗan adam. In dai matsala ce ba da shi aka haifi mutum ba ko Allah ya halicce shi da shi, to in Allah ya so ya yarda, in dai ka zo nan, to abin ya zo ƙarshe. Musamman in ka ɗauko misali ɓangaren abin da ya shafi jifa, wani abu da ake cewa sihiri, wanda sihiri gaskiya ne. Kamar yadda Ƙur'ani ya yi magana akan sihiri da ayoyi da yawa, sihiri gaskiya ne. To in ka ɗauko ɓangaren sihiri, kowane iri ne za mu baka maganinsa. Idan ma ba mai fita ba ne ba, wanda ba zai fita ba, to akwai yadda za mu yi, za mu dakatar da shi. Ka ci gaba da mu'amalarka, ina nan amma an dakatar da shi, ba zai kuma cutar da kai a haka ba. Idan kuma mai fita ne, gaba ɗaya za mu yi maka shi maganinsa ya fita. Idan abin da ya shafa ɓangaren shaiɗanu, jinni kenan, kowane iri ne, shi ma za mu yi maka maganinsa in sha Allahul azim. In dai ka zo nan, shi ma matsalar ta ƙare. Idan abin da ya shafi rashin aure ne na namiji ko rashin aure na mace ko yawan samun hargitsi tsakanin ma'aurata, to shi ma in sha Allahul Aliyyil Azim, in dai ka zo wannan cibiya tamu, cikin yardar Allah, in Allah ya yarda abin ya zo ƙarshe. Bambancinmu da sauran cibiyoyi shine idan ka zo wajenmu, to mu mukan yi bincike mu gani. Kuma a duk inda kake a duniya za mu iya ma bincike, mu tambaye ka sunanka ka gaya mana da sunan mahaifa, za mu maka bincike mu gane meye matsalar ka, za mu gaya maka. In jifa ne a tare da kai, za mu gaya maka. In baki ne, in wani sihiri ne ko maita ko abin da ya kama da haka, to in Allah ya so ya yarda za mu gaya maka kuma za mu baka mafita. Kuma a duk inda kake za mu baka magani, a duk inda kake. Wani maganin ma a can za mu ce maka yi kaza, yau ka yi kaza ko ka ci kaza ko ka bar kaza ko ka kwanta lokaci kaza. To in sha Allahul azim, in dai ka aiwatar da haka, za ka samu wannan waraka cikin sauƙi. Muna fatan Allah Ta'ala ya ba mu nasara ya kuma datar da mu da dukkanin alkhairin duniya.